Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shaida ga matarsa Khadija cewa 'yar aljanna ce, cewa ai mata albishir da gida na lu'ulu'u da zinare a cikin aljanna, babu kwarmato a cikinsa, babu fitsara a cikinsa. Haka zalika ya yi ma 'yarsa Fatimatu Zahra bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da cewa 'yar aljanna ce, bal ita ce sayyidatu nisa'i ahli janna, shugaban matan aljanna. Ya yi ma Alhassan da Alhussein albishir, ya bayyana cewa su ne sayyida shababi ahli janna, su ne shugabannin samarin 'yan aljanna. Ya yi ma Bilal albishir cewa ɗan aljanna ne, ya ce: "Ya Bilal, bima sabaqtani ila aljanna, da me ka riga ni shiga aljanna?" Ya yi ma Ummu Sulaim albishir cewa ita ma 'yar aljanna ce, ya ganta a cikin aljanna. Ya yi ma Thabit ibn Qais ibn Shammas albishir cewa shi ma ɗan aljanna ne, saboda mai garjin murya ne da aka saukar da cewar la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Sai zauna a gida yana ta kuka, ya ce ni ban san ne magana a hankali ba, gashi Allah madaukakin sarki ya ce ayyukanmu za su ɓaci saboda ɗaukaka muryar da muke a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya daina zuwa. Yadda al'adarsa sallallahu alaihi wasallam take na tuntuɓa, na bibiyar halin sahabbansa, da bai gan shi ba, ya ce me ya samu Sabit ibn Qais ibn Shammas? Sai aka ce masa ai gashi ya kasance ya lizinci gidansa, ga abin da yake faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku kirawo shi kuma ku yi masa albishir da aljanna. Saboda haka ya yi mutuwar shahada a yaƙin Yamama. To ba wai su ne, saboda haka duk waɗannan ana musu shaida da cewa 'yan aljanna ne. Haka matansa da ya rasu ya basu, matansa da ya rasu ya basu, Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Nasa'i, mala'ika Jibril ya zo ya gaya masa cewa waɗannan matan naka matanka ne a aljanna. Saboda haka matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su tara wanda ya rasu ya basu, gabaki ɗaya matansa ne a cikin aljanna, da kuma ma waɗanda suka riga shi rasuwa, domin duk matar da ta rasu, duk matar da ta rasu tana ga mijinta na ƙarshe ne a cikin aljanna. Saboda haka Khadija matarsa ce a aljanna. Haka zalika Zainab wanda ta riga shi rasuwa, ita ma matarsa ce a cikin aljanna, da kuma wanda ya rasu ya bari. To amma su waɗannan 10, al'ashar al-mubashirin bil janna, abin da yasa aka keɓance su da ambato, saboda su sun kasance a majalisi guda ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan shaida. To babu shaida akan nagarta irin shaida akan cewa wani dan aljanna ne, domin ita dai ai abin da muke nema kenan. Kamar yadda wannan ba ƙauyen ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni la uhsinu dandanataka wala dandanata Mu'ad, as'alullah aljanna wa a'udhu bihi minan nar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haulaha nudanni. Duk wannan wato iya magana taka ban iya ta ba, wala ta Mu'ad. Ni dai ina roƙon Allah ya ba mu aljanna, ya tsirar da mu daga wuta. To ai mu ma duk akan wannan muke kewayewa, muke duk maganganun da muke da sigogin addu'a da muke akan ta ne muke nema. Saboda haka babu shaidar nagarta irin shaida da kan cewa wani dan aljanna ne. To waɗannan ɗaiɗaiku ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu shaida da cewa su 'yan aljanna ne. Sannan kuma ya yi shaida ga ɗaiɗaikunsu a kan wato gaskiyar imani tare da shi, kamar yadda ya yi shaida ga Talhata bin Ubaidillah yayin da ya zo yana ba shi kariya akan kibbai da ake ta jehowa har hannunsa ya shanye, ya masa addu'a ya ce Allah ka kare shi kamar yadda ya tsaya yana kare annabinka. Ya masa shaida akan kare annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika wataran cikin dare, lokacin da kaidi yayi yawa a Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wataran cikin dare bai yi bacci ba, ya ce ina ma za a samu mutum salihi daga cikin sahabbaina da zai zo ya gadi na. Sai ga Abu Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'ad ibn Malik ibn Sa'ad ibn Malik ibn Abi Waqqas, ya ji shi yana kartar, yana jan wato makami a ƙasa, kartar ƙarfe a ƙasa, ya kare shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bacci.
Ya yi masa shaida, wannan manƙaba ce gare shi cewa ya zamanto mai gadin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga waɗanda kuma ya ma ɗaiɗaikunsu shaida daban-daban, babu kamar Abubakar da Umar. Akwai hadisin Abu Qatada a cikin Sahih Muslim, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dawowa daga wani yaƙi, fil ghalib wannan yaƙi na Khaibar ne. Cikin dare, ana cikin dare ne mai duhu, babu ba farin wata a cikin wannan daren. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto baya cikin rundunar sojoji, sai shi kadai. Yana tafiya, bacci ya ɗebe shi, sai ya jirkice kamar zai faɗi da kan sirdin taguwarsa. Sai Abu Qatada sai zo ya tayar da shi. Sai suka sake tafiya, can ya sake jirkicewa kamar zai faɗi, sai Abu Qatada ya zo ya sake tayar da shi ba tare da ya sanya shi ya farka ba. Har na ukun jirkitar ta zamanto kamar zai kifa, ya zo ya tayar da shi. To har suka samu suka je suka kwanta, suka yi rurrumi a ƙarshen dare, sai rana ce, sai zafin rana ne ya tashe su. Da ya tashe su, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce a yi gaba. Sai ga wani mahayi, sai ga wani mahayi, har aka samu mahaya su bakwai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ya karɓi butar ruwa daga hannun Abu Qatada, ya yi alwala, alwala a hafifiya, wato alwala mai sauƙi, bai cika wanke gaɓoɓin nasa ga baki ɗaya ba. Sannan ya ba mu Abu Qatada butar, ya ce riƙe wannan butar alwalan, akwai kissa tare da ita. To sai ya tambaye shi, ina mutane, ina sauran jama'a suke, ina sauran rundunar maya? Alaihi wasallam ya ce, kaga Abu Qatada, sun yi saɓani tsakaninsu. Waɗansu suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaba, waɗansu suka ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam yana baya. Sai ce idan suka ba Abubakar da Umar za su shirya. Ba sa tare da shi. Ya ce in yuti'u Ababakrin wa Umar yarshudu. Sai ya ce to ga abin da Abubakar da Umar suka gaya musu, suka ce ba zai yiwu ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce gaba ya bar ku a baya, ya wuce gaba ya nemi ruwa, dan sun zo ne lokacin nan ana tsananin rashin ruwa, ba ruwa. Ya ce ba zai wuce ba, ya wuce gaba wajen neman ruwa ya bar ku a baya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana baya, kar ku yi gaba. To shine ya ce in suka ba Abubakar da Umar za su shirya, domin da sun yi gaba ba su bi shawara Abubakar da Umar ba, da idan suka yi gaba za su halaka, dan ba ruwa, ba inda za su samu ruwa, za su halaka. Amma ya ce in suka ba Abubakar da Umar za su shirya. Da suka dakata suka ba Abubakar da Umar, sai suka koma suna jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ko suka haɗu da shi. Da suka haɗu da shi sallallahu alaihi wasallam, wannan yar butar ruwan ita ce mu'jiza ta bayyana, aka sha ruwa, aka yi alwala, aka yi guzuri, bayan babu ruwa tare da su a wajen, babu ruwa, kaga sun tsira. To shi yasa idan aka samu saɓani tsakanin sahabbai a fikihu, Maliku sai ya duba abin da Abubakar da Umar suke a kai, sai ya zaɓe shi, da shi yake tarjihi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in yuti'u Ababakrin wa Umar yarshudu, in suka ba Abubakar da Umar za su shirya. To wannan shaida ce gare su ridwanullahi alaihim, da kuma kamar yadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya tsaya, da ya tsaya akan Sayyidina Umar lokacin da ya rasu, yake cewa na kasance ina ƙauna cewa Allah zai haɗa ka tare da sahabbanka Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar, domin sau da yawa nakan ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na shiga ni da Abubakar da Umar, na fito ni da Abubakar da Umar, saboda haka ina ƙauna Allah zai haɗa ka tare da sahabbanka, wato tare da Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake gaya masa Sayyidina Umar lokacin da ya rasu, tun kafin a binne shi yake gaya masa wannan magana. To shi yasa ne ya kasance Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce ba wanda zai fifita ni akan Abubakar da Umar face na yi masa haddi, haddin wanda ya kazafi bulala 80.
Bulala 80, saboda abin da ya sani na shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan waɗannan sahabbai. To sai kuma irin shaidar da ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ɗaiɗaikun sahabbai, wanda ya musu shaida kowa da irin manƙaba tasa, wanda shine asasin littattafan da aka rubuta, wato ɓangarorin littattafan sunna da suka yi magana akan wato almanaqib, kutubul manaqib, manaqibul muhajirin, kamar yadda Imam Bukhari bayan yayi fada'ilus sahaba yayi manaqibul muhajirin, sannan yayi manaqibul ansar, wato kyawawan sifofi na nagartar al-muhajirin da na nagartar al-ansar. Shi dai na Abubakar radiyallahu anhu, kamar yadda muka sani, babu abin da ya kai, babu wani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abu a kansa kamar yadda ya faɗa a kan Abubakar. Lokacin da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo akan mimbari, ya ce Allah ya ba ma wani bawa nasa zaɓi tsakanin abin da yake wajensa da kuma rayuwa a duniya. Sai ce sai ya zaɓi abin da yake wajen Allah. Sai Sayyidina Abubakar ya fashe da kuka. Sai sahabbai suka ce, me ya samu wannan dattijan? Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Allah ya ba ma wani bawa nasa zaɓi, zai yi ta kuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rarrashi Sayyidina Abubakar, ya ce wallahi ba wanda ya yi min kyauta, ya yi min ni'ima da ya cancanta in gori ne ya yi mun gori irin Abubakar a cikin wato abokantakarsa, kasancewarsa tare da ni, da kuma a cikin dukiyarsa. Ya ce da a duniya zan riƙi badaɗi, zan riƙi badaɗi, wato mai keɓancacciyar soyayya, da zan riƙi wani a cikin mutanen duniya, da Abubakar zan riƙa. Amma ni Khalilur Rahman ne, ni badaɗin Allah ne Ar-Rahman. Sannan ya ce duk wata ƙofa da take bullowa cikin masallaci a toshe ta, sai ƙofar Sayyidina Abubakar. Domin kun san yadda sahabbai suke masallaci a gidajensu, garin masallaci haɗe yake da gidajensu. Ba kamar mu ba ne nan a ce akwai haraba. Garin masallacin kawai cigowa mutum zai cikin masallaci. Saboda haka har a lokacin ma idan suka yi janaba, in babu ruwa a gida, hankalinsu yana tashi, ta za su shiga cikin masallaci? To sai da aka saukar da illa abiri sabilin hatta tagtasilu, sai dai masu ƙetare masallaci. La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabili. Wato kada ku shigo cikin masallaci, kada ku halarto, kada ku zo wajen sallah alhali kuna cikin maye, kada kuma ku shigo cikin masallaci kuna cikin janaba, sai dai in za ku ƙetare hanya ne. To ƙetarewar shine saboda ƙofar su tana cikin masallaci, in suka fito za su je su ɗebo ruwa, suna da janaba, in aka ce ba za su shiga ba, to ta za su yi wanka don babu ruwa a gida? Ba kamar mu ba ne yanzu da ake da ruwa ko da rijiyoyi a gida, su sai an fita. To duk haka suke da ƙofofi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a rufe ƙofar kowa sai ƙofar Sayyidina Abubakar. Sai da ya zamanto wannan a ƙarshen rayuwarsa ne sallallahu alaihi wasallam, a ƙarshen rayuwarsa ne, bayan hajjatul wada ne aka yi wannan. Saboda haka sai da ya zamanto ƙofar kawai da ta yi saura daga ƙofar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake fitowa daga gidan matansa, sai kuma ƙofar da take fitowa daga akasinta. Kun ga yanzu a harami, a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba akwai Babu Siddiq ba? Daga Babu Salam sai Babu Siddiq. To nan ce jihar gidan Sayyidina Abubakar. Saboda haka tana hannun riga da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da yake ba inda ƙofar take yanzu ba ne, tunda ai haddin masallacin ai daga ciki yake, daidai mihrabin mutanen Turkiya ɗin nan shine haddinsa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan ƙofar take. To amma daura a muhazatinta, in ka miƙe inda yanzu yake da Babu Siddiq, shine saitin inda gidan Sayyidina Abubakar yake da ƙofar da yake shigowa cikin masallaci. To wannan a shaida ce akan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance Sayyidina Abubakar da ita, cewa ya kai matsayi wanda babu wanda ya kai shi a cikin sahabbansa, kuma shi yasa nema aka keɓance shi da cewa shine as-Siddiq.
Wato mai isa matuƙa wajen gaskata annabawan Allah. Ya faɗa lokacin da ya hau kan dutsen Uhud da shi da Abubakar da Umar da Uthman, dutsen Uhud ya yi girgiza, sai ya ce masa: "Uskun ya Uhud, ka nutsu ya kai dutsen Uhud, ba wani ne a kanka ba illa nabiyun wa siddiqun wa shahidan, face annabi da siddiqi da shahidai guda biyu." Da shahidai guda biyu su ne Sayyidina Umar da Uthman. Kuma dukkaninsu abin da ya faru gare su din, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa, shahada suke. Shi kuma Sayyidina Abubakar akan katifa, akan gadansa ya rasu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kamar yadda ya rasu shi ma akan gadansa. Saboda haka amma ya keɓe, ya ambace shi da as-siddiq, as-siddiq wato mai isa matuƙa wajen gaskata annabawa. Haka nan Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya nuna irin matsayinsa da irin yadda nagartarsa take, da kan cewa da zai bi hanya, shaidan zai guji wannan hanyar. To shi yasa kun ga waɗanda suke kin Sayyidina Umar, ai kai ka san waliyan waye ko? Shaidan gudunsa yake. Saboda haka masu gudun Sayyidina Umar, masu zagin sa, waliyan waye? Gani. To haka nan aka zo Sayyidina Usman radiyallahu anhu, shi ma ya keɓance shi da ambato, ya ce duk abin da Usman ya yi bayan yau, ranar yaƙin, ranar da za ta fi yaƙin Tabuk, ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau, duk abin da ya yi bayan yau ba zai cuce shi ba, ba zai cuci da komai ba. Shi yasa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yake faɗan wannan ka'idar wajen dukkan mai karatun tarihin sahabbai, cewa lallai ya fahimci wata ka'ida. Ka'idodi ne guda 10 masu tsada ya faɗe su a cikin Minhajus Sunna. Daga ciki ya ce akwai abubuwa da mutum zai yi a farkon addini, a farkon musulunci, kyawawan ayyuka sabiƙa marigaya da suka riga, wanda wannan aikin duk abin da ya daga baya ba. Shi ne buga misali da kamar Sayyidina Usman, so ya sare masa wuya saboda ganin girman abin da ya yi. Ya ce: "A'a ya Umar, Allah fa ya dubi wanda suka yi yaƙin Badar, ya ce ku aikata duk abin da kuke so, na gafarta muku." Ce saboda haka ko da za ka ga abubuwa, tunda sahabbai ba mala'iku ba ne, ba annabawa ba ne, suna da sifa ta bashariya da rauninsu irin na 'yan adam, ba a ce ma'asumai ba ne. To amma duk abin da zai zo daga baya dangane da abin da suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, alherinsa ya mamaye dukkan wani abu da zai zo daga baya. Da irin wannan nasi da muka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kuma irin abin da ya faɗa akan Sayyidina Ali, ya ce yana son Allah da manzansa, Allah da manzansa suna son sa, kuma Allah zai fatahi a hannunsa. Ga abin da ya faɗa kuma akan waɗansu ɗaiɗaikun sahabbai masu yawa kamar su Zaid ibn Thabit, wanda ya faɗi cewar shine ya fi kowa sanin irin ilimin gado. Ga Abu Musa al-Ash'ari, wanda Abu Musa al-Ash'ari ya ce an baka zaƙin murya irin zaƙin muryar Annabi Dawud. Ya ce: "Ya Rasulallah, da na san kana sauraron karatun, ai da na daɗa ƙawata shi ma fiye da yanda da na rera shi da zaƙin murya fiye da yadda ka ji." Ga Mu'adh ibn Jabal da ya kama hannunsa, ya kama hannunsa. Mu'adh ibn Jabal saurayi ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saurayi ne, bai kai shekara 30 ba, tunda ya rasu yana da shekara 36, ya rasu yana da shekara 36 a shekara ta 18 bayan hijira, shekara 8 bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, shekararsa irin 28. Ya kama hannunsa ya ce: "Ina son ka ya Mu'adh, ya Mu'adh, inni la uhibbu, wallahi ina son ka ya Mu'adh." Ya subhanallah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannunsa ya ce: "Wallahi ina son ka ya Mu'adh." To waɗannan fa, in kuka kula, abinda za ku kula, Allah ya zaɓi waɗannan mutane don su zamanto wanda su za su yi tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su za su yi sallah a bayansa, su za su yi, su ne waɗanda zai ce a ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, su ce amin.
Mala'iku su ce amin. Shine fa ya faɗa, ya ce ihdinas siratal mustaqim. Wa ya samu wannan? Wa ya samu wannan in ba su ba? Shine zai ce sami Allahu liman hamida, Allah ya ji wanda ya gode masa. Su ce duka baki ɗayansu rabbana wa lakal hamd. Allah ya ji su. Wannan kaɗai mata ishe su shaida. Shi yasa Abdullahi Ibn Umar yake cewa tsaye mutum ya ɗayansu ya tsaya makamin da ya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam na sa'a ɗaya ya fi ibada ɗaya daga cikin rayuwarsa gabaki ɗaya. To sannan kuma ka duba irin abin da ya faɗa akan mata, irin abin da ya faɗa akan Ubay ibn Ka'ab. Ya kama hannun Ubay ya ce, ya Ubay, Allah ya umarce ni in karanta maka suratul bayyina. Ya ce, ya Rasulallah, Allah ya ambace ni da sunana. Ya ce, Allah ya ambace ka da sunanka. Ubay yayi kuka, yayi kuka. Allah gabaki ɗayansa ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka karanta ma Ubay suratul bayyina. A cikin sahabbai aka samu waɗanda suka sami irin wannan. To irin waɗannan shaida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbai tuli suke. A shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu koyaushe yake nanatawa waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya yana mai yarda da aminci da su, yana mai yarda da amincewa da su, ya yarda ya amince da su, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi nassi akan cewa radiyallahu anhum wa radu anhu, ya yarda da su, su ma kuma sun yarda da Allah. Haka a mutum musulmi ya yi zurfin tunani akan wannan hadisin na Anas ibn Malik na kallon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masahabbai na ƙarshe suna sallar asuba ranar Litinin ɗin da ya bar duniya, yanda ya kalle su ya yi murmushi, suka ga fuskarsa kamar wata, yana nuna yarda da amincewa akan ya rene su, ya bar su akan turba kyakkyawa. Idan ba su zamanto nagartattu ba, wai zai zamanto nagartacce? Tunda dai nagartarsu ai natijar tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Wane ne ya kai shi tarbiyya? Akwai malami kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Akwai mai tarbiyya kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shine fa ya ce ma Allah, ya ce ma Allah, Allahumma hal ballaght, Allah na isar. Suka ce nashhadu annaka qad ballaghta wa nasahta wa addait. Yace Allahumma shahad. Ya daga hannunsa ya kalle su ya ce Allahumma shahad, Allah ke shaida. Waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan mission din, yayi wannan aikin na isarwa, ya ce Allah kai shaida na isar. To ta yaya za a yi a ce ya waɗannan ba nagartattu ba ne? Su waye za su zamanto nagartattu? In dai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyanta, ya horar da su, ya koya musu, ba zamanto nagartattu ba, to ai babu wanda zai zamanto nagartacce a duniya. Kuma wannan tuhuma ce ma ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewar wato bai samu nasara ba. Wanda duk zai wannan tunanin zai zamanto yana tuhumar Annabi sallallahu alaihi wasallam da rashin nasara wajen iyar da saƙon Allah da nasiha da isarwa ga al'umma. Kalla wa hasha, Allah ya kiyashe shi. Bal kamar yadda sahabbai suka yi shaida, mu ma muna shaida, nashhadu annaka ya Rasulullah qad ballaghta ar-risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadi hatta ataka al-yaqin. Fa salawatu rabbina wa salamuhu alayka wa ala alika wa ashabik wa salatu wa salamu alayka ya Rasulullah wa sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.